بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare wanda ya daidai da 7 ga watan Oktobar miladiya na 2020. Ɗazun nan ina gab da fita, wani magana ya taso wadda a wannan shafi na Tijjaniya ko Shi'a ko Izala, wadda wannan maganan waɗanda ba su san nawasi maƙiya Imamu Ali alaihi salam sukan yi mamaki a kanta. Amma ba abin mamaki ba ne lokacin da maƙiyin Amirul Mu'minin Ali alaihi salam yake ƙyashi da a kira sa da imami kawai. Masu irin wannan adawa da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ba sa jin illa idan an kira imam, an kira shugaban mazhabarsu da imam, aka kira sa Imamu Malik, ko aka kira Shafi'i da Imamu Shafi'i, ko Ahmad bin Hanbal aka kira sa Imamu Ahmad bin Hanbal, da ire-iren duk waɗannan. Bari waɗancan zaune gari banza su irin su Abubakar, sunan bai muɗabaka gare su. Wani hikima Allah, kana cewa imam ka kawo shi zaga abin ya zama barkwai. Haka Umar, haka Usman. To zo nan zaune garin banza ba ma sai an yi magana akan su ba, sunan bai muɗabaka ma da su asasan. To sai irin wayannan mutanen daga nau'in ƙiyayyansu da gabansu da hasadansu ga Amirul Muminin Ali alaihi salam, har ma suna ga cewa bai dace ba ko bai cancanci a kira sa imam ba. Waɗannan mutane ƙiyayya ta rufe musu idanuwa. Na ɗai ƙiyayya da ahlul baitin nubuwa, na biyu ƙiyayya da rawafid. Idan hadisi yana tabbaci a gunku, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa Al-Hasan wal Husaini imamani, da Hassan da Husaini imamai ne su biyu, wanda madmun ɗaya hadisi ke cewa sun tsayi ko sun tsauna, su imamai ne. Idan Hassan alaihi salam da Husaini alaihi salam annabi ya kira su da imamai, me kulawanka ga Amirul Mu'minina Ali alaihi salam? Wanda akwai ruwayoyi da yawan gaske waɗanda a cikinsu annabi rahama yake kiran Imamu Ali alaihi da imam, waɗanda tana iya yiwuwa in zo da ruwayoyin, amma a wannan zaman kawai tsokaci nake so in yi a kan irin waɗannan masu baƙan gaba da ƙiyayya da Amirul Muminin Ali alaihi salam, har ma ka ji irin waɗansu ta hukka wasu zomaye suna maganan cewa wai in ba lokacin 'yan Shi'a ba da Shi'a yake bunƙasa yanzu, alhamdulillah, lokacin Ahlul Bait nubuwa ne, bai saba ji ma ana maganan ana cewa Ali alaihi salam imami ba. Na'am, gaskiyar magana manhajin nasibai, manhajin makiya Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, hatta da hilafa ba su yarda Ali halifa ba ne. Hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari ya ruwaita, wanda yake cewa a zamanin manzo Allah sallallahu suna lissafa Abubakar ne da Umar da Usman su kame bakin su. Yace daga nan mutane da suke da kowa tamkan haƙoran asago ko tamkan haƙoran mashaci, duka ɗaya ne. Wannan haka yake a duniyan maƙiya iyalan gidan manzan Allah. Ali baya cikin khulafa ar-rashidun, bai ciki. Ahmad bin Hanbal ne ya yi yunƙuri ya shigar da Imamu Ali alaihi salam a cikin al-khulafa ar-rashidin. Na taɓa yin wannan bayani.
Wanda ba dan da yi wannan ba, da a yau ana nan ana hayaniya da harigido wajen Ali na cikin su koma baya ciki. Domin haƙiƙanin al'amari an riga an rufe ƙofa, al-khulafa ar-rashidun ƙwara uku ne ba huɗu ba. Ahmad bin Hanbal ne ya da su huɗu. Duk wanda ke itikadi ko yake lissafa Ali a cikin khulafa'ur rashidin, to yana bisa ga tunanin Ahmad bin Hanbal ne. Kafin shi babu wannan nazariya din. Ƙwara uku aka sani. Ali ya shigo da Ahmad bin Hanbal ya shigar da Imam Ali alaihi salam. Wannan yasa aka yi mai hujumi akan wannan mawqif din nashi, almajiran suka dinga mai tambaya akan me yasa yi haka, wanda har ya faɗi wannan maganar nashi cewa duk wanda bai yarda da Ali alaihi salam imami ba ne, to ya hijaki zama batacce. Wannan Ayatullah Najahu Ta'i ya naƙalo wannan magana a cikin littafin sa mai suna Wilayatu Ali fil Qur'an, Wilayatu Ali alaihi salam fil Qur'an min kutubi sunna. Ahmad bin Hanbal ya fuskanci hujumi mai tsanani daga annawasi akan me yasa ya shigar da ko ya riskar da Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ga Khulafa'ur Rashidin, da ire-iren su Ibn Taymiyyah waɗanda suke ganin cewa Ali alaihi salam ba imami ba ne, hilafansa ma bata cika ba. Yana ba da hujja akan al'umma ta yi biyayya da da'a ga Abubakar da Umar da Usman da gaske mai biyayya. So daga wannan manhajin na Nawafi bai yi musu daɗi ba da har ya yadda ya shigan da Imamu alaihi salam a cikin al-Khulafa ar-Rashidun. Wannan yasa har ya faɗi wannan maganan nashi yana cewa man lam yasbutu al-imama li Ali alaihi salam adallu min hima. Duk wanda bai tabbatar da imamanci ga Ali alaihi salam ba, wannan mutum ya fi jaki zama batacce. In kana buƙatan ka ga wanda ya fi jaki zama batacce, ya ce to in ka tarar da wanda bai tabbatar da imamanci ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ba, to ka tsaya ka kai ƙarshen wanda addaƙiƙi dolo, wanda ya fi jaki ɓata, to shine wanda ka je na inkarin ya za a ce wa Imamu Ali al-Imami. Wannan magana ba nawa ba ne, na Ahmad bin Hanbal ne. Na nakalo ne a cikin Wilayatu Ali fil Qur'an min kutubi sunna na Ayatullahi Najahu Ta'i, a shafin takarda, a juz'i na 1, shafin takarda na 39. A nan ya zo da wannan magana ne ta Ahmad bin Hanbal, inda yake cewa wanda bai tabbatar da imamanci ga Ali dan Abi Talib ba, to wannan mutum ya fi jaki wannan. To Imamu Ahmad bin Hanbal ya fi jaki zama batacce. Daga in kana neman wanda ya fi jaki bata, to shine wanda bai yarda da imamancin Amirul Mu'minin ba, Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wayannan mutane suna gaba da kiyayya ne da a'immatul athhar salamullahi alaihim. Wayan suna yin hakan saboda kiyayya da rawafi. Bari ne ba da misali wanda zai nuna muna haka. Me mu koma a cikin Siyar A'lamin Nubala'i na Zahabi, wanda shi in na kira sa imami ba laifi, ba na tsammanin nawasib za su ce dan ni kira sa imami. Matsala kar ka kira Imamu Ali alayhi salam imam. Wannan yayi ne da wa shi'a suka zo da shi, ba su san haka ba. Yan shi'a suka suna faɗi, amma za a kiran Zahabi Imamu Zahabi, za a kira wannan Khawarij Malik bin Anas, za a kiransa Imamu Malik, a kira sa Imamu Darul Hijra, wannan wanda yana cikin Khawarij. Amma Imamu Ali alayhi salam, ka samu mutum wai mu musulmi ne, amma yana faɗa yana jin haushi saboda tsananin tsiya, wai an ce ma Amirul Mu'minin imami. Ya Allah, Allah ya kare mu da talallahiya, Allah ya kare mu da tabewa. Mu koma a wannan littafi na Zahabi a mujalladi na 7, shafin takarda na 166, a tarjuma ta 1083, tarjuma ɗin Sufyan bin Sa'id bin Masruq bin Habib bin Rafi bin Abdullah bin Mawhiba bin Abi bin Ubay bin Abdullah bin Munqi bin Nadr bin Haris bin Sa'laba bin Amir bin Milkan bin Sawr Bin Abdul Manaf bin Udd bin Tabikha bin Ilyas bin Mudir ibn Nazar bin Ma'ad bin Adnan, wanda ya bar duniya shekara na 126, wanda aka fi sani da Sufyan bin Sa'id bin Masruq. A wannan tarjuman nashi, in ka tafi da nisa, ina ga sama ga shafin takarda a kusan 10 wani abu, sai an yi haƙuri, shafin takarda kusan sama ga 10 wani abu. Ya zo da wani magana wanda aka ce da yana gabatar da Abubakar da Umar, amma yana gabatar da Ali akan Usman. Ana mai tsammanin ana shanshanan mai shi'anci. Ga yanan na ja layi. Zahabi ya fisgo da magana ke cewa Mu'ammalu bin Isma'il an Sufyan qala tarakatu rawafidu tarakatni ar-rawafid wa ana abghudu an azkura fadail Ali alayhi salam. Yace rawafid sun bar ni, ma'ana 'yan Shi'a sun bar shi. Haushin haka, ka ji tsiya da asara, haushin haka yace wa ana abghudu ana azkura fadail Ali, ni ko ina kyamar, ina jin haushin in ambaci fadalolin Imamu Ali. Kaga wannan malamin wanda yake ɓoye fada'il da manaƙi na Ali ɗan Abi Talib alayhi salamu dan yana jin haushin rawafi, wanda a tarjumansa Zahabi yace huwa shaykhul Islam, imamul khuffar, sayyidul ulama al'amilina bi zamanihi. Aga yace Abu Abdullah as-Sauri al-Kufi al-Mushtahi, musannif kitab al-Jami. An kira sa da shehun musulunci, limamin khuffar, shugaban malamai waɗanda suke masu aiki a zamaninsa. Kafaji wannan da a shehin musulunci, shugaban malamai masu aiki a zamaninsa, yana ɓoye fada'il ɗin Imamu Ali dan yana ƙin rawafi. Don haka ba wannan ne farkon kwalbin da ta fashe a cikin addinin musulunci ba. Waɗannan akazamu, waɗannan wadannin na baya su tattakan inannun na farko ne. Kaga ga wannan ana kiran Sheikhul Islam, za a biya turjamance sa, amma fa dan kiyayyansa da rawafi yana ɓoye fadailin Amirul Mu'minin alayhi salam, kamar irin waɗannan jakunan waɗanda dan gaban su da mu muna ba su haushi, muna tsine ma Abubakar dan Quhafa, muna ba su haushi, muna tsine ma Umar dan Sahafu. Wannan gaban ta ruru ta saba suna ƙin Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Na'am, shege baya son Imam Ali alaihi salam, ba mai son Ali sai mai kyakkyawan haihuwa, shi kaɗai yake iya son Amirul Mu'minin alaihi. Saboda haka wayannan dama wani manhaji ne sananne irin na Ibn Taymiyyah, manhaji ne na irin wayannan wayanda kira shehunan musulunci, wayannan khuffar wayanda ke ɓoye fada'il da manaqib din Ali dan Abi Talib dan iya da rawafi. Wannan shine abin da ke faruwa. Wai yanzu wannan jakin wai bai yadda, wai yana gaba, yana ƙyanƙyanin an kira Ali dan Abi Talib imam yake faɗa ba. Wai ɗan Shi'a suka zo da wannan? Na'am, ɗan Shi'a suka zo da wannan, suna girmama Ali alayhi salam. Amma da an ce Imamu Malik ba za ka yi faɗa ba, da an ce Imamu Zahabi ba za ka yi faɗa ba, da an ce Imamu Shafi'i ba za ka yi faɗa ba, amma dan me Ali ya zama imami? Billahi alaikum ya jama'a, ku kalli wannan tsiya da asara da taɓewa, yadda mutum yake halaka daga ya aza gaba da Ali ɗan Abi Talib dan yana kin rawafi. Ga irin waɗannan mutane. Sannan abin kaico ga irin wannan mutanen, shi ba wannan mabalagu ilmu ɗinsa ya ji wani fassara ne ga wani nasibi mabiyin Ibn Taymiyyah, wanda aqidansa ga Imamu Ali da Ahlul Baiti kobo da kobo ɗaya take da Ibn Taymiyyah, ba ragi ba ƙari. Duk abin da yake shubta daga Ibn Taymiyyah ke daga Minhajus Sunna ne. Matsalar ilimin ɗinsa ya ji a Nurul Absar. Wannan littafi shine littafin tarihi na farko duniya da na riƙa tun kafin in cika shekara 10 wani abu, ina ɗan shekara 10.
Shine littafi na farko duniya na tarihi da ni mallaka tun ina ɗan shekara 10 sha wani abu. A wannan lokaci ban yi mafarki ba. Amma wannan littafi a taƙayin ina ga mai wannan littafi, lalle ja'iri mutum ne, maƙiyin iyalan gidan annabta ne, ya haɗa barna da gaskiya, ya gwama masoya Allah da maƙiya Allah. Hakan ya zama sabab akan rikicewan al'amari da yawa. Wallahi tun shekara 10 baya na yi tawassuli ga Allah ya agaza ta jahannama, kuma ya yi mutunci wa iyalan gidan annabta. Misali, a dibajiyan littafinsa ya faɗi illan da ya sayi rubutun, ya ce asaba aini ramadun, idanuwansa ciwon ido ya kama shi, ya yi ciwon ido. Ya ce fa wafaƙani Allahu farda samad, fa wafaƙani Allahu farda samad, Allah wanda an makaɗaici abin dogaro ya mini muwafaqa li ziyarati sayyida Nafisa, ni ziyarci sayyida Nafisa bintu Sayyida Hassan al-Anwar, iya Sayyida Hassan al-Anwar. Wannan kabarin wannan sayyida yana a Misira ne. Lokacin da ya ziyarci wannan ɗaya daga cikin wannan matar wadda tana daga cikin tsatsan iyalan gidan annabta, ya ce na ziyartar, fatawassaltu biha, sai ni yi kamun ƙaba da ita ilallahi zuwa ga Allah, wa bi jaddiha, ni yi kamun ƙaba da ita zuwa kakanta al-akbar mafi girma, fil kashfi ma ana fihi, ya kuraye min abin da nake a ciki, wa izalati ma ukabiduhu, ya kawar min da abin da nake fama da shi, wa asi nake fama da shi. Yace wa nazartu, nan yi bakance, in kafanin lahu, in Allah ya warkar da ni, la ajma anna kalimatun min kutubi sadati a'lam, zan tara maganganu daga littafan shugabanni masana, tashtamiru ala zikri ba'd manaqib ahlul baiti, wanda za ta tattaru akan ambaton darajojin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkira. Yace zamani ya shuɗe, waraka ta zo mai saboda yayi kamun kafa da tsayi daga wata wadda tsatsan iyalan gidan manzon Allah ne, Allah ya warkar da shi. Yace amma wasu azababu sun riƙe sa, waɗanda yasa hakan bai cika wannan alƙawari ba. Duk sanda rai ne gwada mai sai samu hijabi sai ya kame. Haka ya dinga yi, haka ya dinga yi, a ƙarshe dai ci gaba da kawo uzuransa. Fin nihaya abin da ababbar iyanan da wannan malamin yayi, kai da ka yi alwa, ka yi bakance, ka yi alƙawari, ka yi kamun kafa da wannan ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah akan ciyan idanka, in Allah ya warkar da kaya za ka rubuta littafi na manaƙib ɗin iyalan gidan manzon Allah. Me ya kawo wannan banzan gari Abubakar? Me ya kawo Umar? Me ya kawo Usman? Me ya kawo ƴansu waisu a ƙaɗabu? Me ya kawo ƴansu waisu maluman mazhaba? Duk a cikin maganan manaƙib ɗin Ahlul Bait nubuwa. Wannan shine alƙawalin da yayi da ita. Yanzu wannan malamin shine alƙawarin da yayi na bakancen da yayi tsakanin shi da Allah, ya kamun kafa da wannan mai darajar, Allah ya warkar da shi. Wannan ya cika alƙawari ko ya hiyana? Wanda har yau al'amarin ya zama ya rikitar da waɗanda suke masu raunin imani da waɗanda suke jahilai, suna itibarin wannan littafin abin da rubuta daidai ne. Ya za a haɗa masoya Allah da maƙiya Allah a hauji ɗaya? Kuma kai albacin da ka yi bakancen da malamin ya yi shi ne in Allah ya warkar da shi zai rubuta fada'il da manaƙib ɗin iyalan gidan manzon Allah. Mika Abubakar a ciki, mika Umar, mika Usman, su waye a kaɗa ɗin da ke magana? Me ya kawo wa'annan hulafa ɗin da yake magana a imma ɗin me yake da suna a imma ɗin mazahib, me ya kawo su a nan? Saboda haka duk wanda ya bar ahlul baitin nubuwa to ya rabu, ya bata kowaye, domin wa'annan da ya gwama makiya iyalan gidan manzon Allah ne. Me alaka Ahlul Baiti da sufaye? Me alakan su? Sun bara da su a wurare daban-daban sun fara. Saboda haka a gurguje wannan ya nuna mana cewa wannan littafi yayi, wannan marubucin yayi khiyana wa ahlul baitin nubuwa, yayi khiyana. Bayan wannan ya zo ya ɗebo duk ra'ayin Ibn Taymiyyah akan kalmar maula, ra'ayin Ibn Taymiyyah ɗebo gaba ɗaya.
Ya ɓatar da duk haƙiƙanin wulaya ɗin Amirul Mu'minin alaihi salam. Da haka duk wanda ya dogara da wannan littafin to zai kai shi zuwa ɓata ne. Domin ra'ayin nasibai ne ya ɗebo gaba ɗaya ya zuba akan kalmar a da ya zo wajen magana Gadir na man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, duk ra'ayin Taimiyya ne ya zuba. Yana nufin kaza, yana nufin kaza, irin wannan bakin tawili wanda ya ɓoye haƙa'iq, ya ɓoye gaskiya, wanda haƙiƙanin ra'ayi ne irin na Ibn Taymiyyah. Amma ai shi Umar bin Al-Khattab ya san me ake da maula, da yayi mai mubayi'a ba ce mai bakhin bakhin laka ibn Abi Talib asbahata maula wa maula kullu mu'min wal mu'mina min ba'd. Ina ma shafa ya da Abi Talib, ka zama shugaba shugaban dukkanin mu'min da mu'mina mace. A haka ya fada, zaka su sun fahimci ni ake nufi da maula shine jagora, da haka annabi ya naɗa mai rawani aka mai mubaya'a. Illa kawai sun yi ridda bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bar yadda zamanin Musa banu Isra'il suka bi Samiri, suka bar annabi Harun, haka wagga al'umma ta bi Samiri Abubakar tabbarwa Ali Abi Talib alaihi salam. Wannan shine kawai. Faqat wa'yancan sun bi Samiri, wa'yannan sun bi Abubakar. Wa'yancan dan maraki ya ɓadda su, wayannan raƙumin Aisha ya halakar da su. Haka ne al'amarin yake. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Sunna ce da Allah. Saboda haka wayannan mutanen, wannan ya yaudari iyalan gidan manzon Allah, ya kuma yi sila ga batan al'umma da yawan gaske. Saboda haka a gurguje, wannan ba yana buƙatar yi wani dogon karatu ba ne. Faƙat ina so mu yadda sako ne mu dan haska kaɗan a gane wayannan mutanen da ke gaba da mu. Wannan wani sunna ne, ga wani nan shi ma haka yi. Ya kawai ɗaya rawatib sun bar shi, ya dinga ɓoye ta, yana kyaman ya faɗi fada'il na Allah Abi Talib alayhi salam. Dan ƙeye ka da mu sai kawai ka zama kana gaba da Ali dan Abi Talib alayhi salam. Wannan alaman kai munafiki ne, kai matsiyaci ne. Ran kiyama wallahi zaka je wuta Allah. Wallahi in ka yi kamboli sallah sai Allah ya kona ka. Kuma za ku tuna abin da nake faɗa muku. Ina mai fawwala al'amari na zuwa ga Allah. Da wani kita qul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum inna qawli tazkira faman sha'a tazala rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin surur.